الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na shida a sharhi da muke gabatarwa Muktasaru Shu'abil Iman, hadisai da aka tsakuro daga Shu'abul Iman na Imam Baihaqi, Allah madaukake masa rahma. Za mu ci gaba a shafi na 25. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani akan reshen imani na shida, wato shine at-tasdiqu bil yawmil akhir, gaskanta ranar ƙarshe. Gaskanta ranar ƙarshe shine reshe na shida daga cikin rassan imani 77 waɗanda al-Imam Baihaqi yake bayani a kansu. Ya ce as-sadisu min shu'abil iman, na shida daga cikin rassan imani. Allah ka samu iya kiyaye su. To asali a littafinsa ya ce wa huwa babun fil imani bil yawmil akhir, wato shine babin da yake ɗauke da bayani game da gaskanta ranar ƙarshe, a gaskanta ranar ƙarshe. Shi yasa ya ce al-imanu bil yawmil akhir. To ya kawo hujjoji me yasa gaskanta ranar ƙarshe ya zama reshe muhimmi daga cikin rassan imani, sai ba da dalilai daga Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Ya kawo aya guda, ya ce liƙaulillahi ta'ala, saboda cewar Allah Maɗaukaki a Suratu Tauba aya ta 29, qatilul ladina la yu'minuna billah, ku yaƙi waɗanda ba sa gaskanta samuwar Allah, wala bil yawmil akhir, kuma ba sa gaskanta rana ta ƙarshe. Kaga ba su gaskanta Allah, ba su gaskanta rana ta ƙarshe, Allah ya haɗa su aure guda. Wannan shine abin da yasa al-Imam Bayhaqi ba da hujja da wannan aya. Kuma daga cikin waɗanda suka gabace shi, waɗanda suka rubuta littafai masu sunan Shu'abul Iman, akwai malamin sa shine al-Imam al-Halimi. Al-Imam al-Halimi shine al-Husayn bin al-Hasan. Mun gabatar da bayani akan cewar shine mutum na farko da ya rubuta littafi wanda ya tattaro rassan imani a wuri guda. Sunan littafinsa Al-Minhaj fi Shu'ab al-Iman, shekararsa 1043 rabuwansa da duniya. Allah ya mishi rahama. Al-Imam al-Halimi a littafinsa ɗin, domin ana samun littafin Al-Minhaj fi Shu'ab al-Iman, rahimahullah, ya ce ma'anahu, ma'anar wannan reshe shine at-tasdiqu Gaskantawa bi anna li ayyamid dunya, ya ce ma'anahu at-tasdiqu bi anna li ayyamid dunya, ka gaskanta cewar kwanakin duniya akhiran suna da ƙarshe. Me ake nufi da ka gaskanta rana ta ƙarshe? Sai ce ma'anarsa shine ka gaskanta cewar kwanakin duniya suna da rana. Yace bi anna li ayyamid dunya akhir, kwanakin suna da ƙarshe. Wa annaha, waɗannan kwanaki na duniya, munqadiya, za su ƙare. Wa hadha al'alam, wannan duniyar da muke kanta, muntaqabun, kalmata al-intiqab bi ma'ana tahdumuhu ba'da bina'i, baya ga cewar duniya da kake gani tana gine, Allah zai rusa ta. Shine ma'anar muntaqib, muntaqab, wato duniyar da kake kanta akwai ranar da za a zo Allah zai rusa ita wannan duniya. Ya ce yawman ma, wata rana nan gaba, shi ne ke nufi da yawman ma, bi ma'ana sun'atun munhallun tarkibuhu. Duk yanda ka gan shi da ƙarfi da tsari, duniyar da muke kai akwai ranar da Allah zai wargaza ta, zai ɗaɗɗaya da ita duniya. Fafil i'tiraf, idan mutum ya yi ikirari binti ba'ihi, sai sa binti ƙa'ihi, wanda kuskure ne. Asali kalmar abin da ya faɗa a littafinsa binti ƙadi, binti ƙadi, binti ƙadi. Wato idan aka ce duniya za ta warware, ko a ce bi in ƙiba'ihi, akwai ranar da za ta ƙare. I'tirafin, idan har aka yi ikirari da wannan, to kamar an yi ikirari ne bibtida'ihi, da cewa duniya tana da farko, saboda duk abin da ke da farko shi yake samun ƙarshe. Shi yasa ya ce idil qadim, domin abin da aka ce madawwami, la yafna, bai karewa, wala ya tagayyar, kuma ba zai canza ba. Tunda har aka nuna maka cewa duniyan nan za ta ƙare, kaga ya gwada cewa tana da farko. Wanda ba shi da farko shine baya karewa, amma duk abu mai farko to babu shakka akwai ranar da wannan abin zai zo ƙarshen sa. Wato abin da shi al-Imam Bayhaqi ya faɗa a nan, asali a littafin Al-Jami'u li Shu'ab al-Iman, littafin sa, ka san wannan muktasar ne, yana mujallal na farko shafi na 407. Asalin littafin al-Imam Bayhaqi ya ce ruwina fi hadisi Ibn Umar, ya kawo hujja da hadisin Abdullah bin Umar wanda muka karanta a farko, an Umar Ibn al-Khattab, hadisin Sayyidina Umar bin al-Khattab an Nabi sallallahu alaihi wasallam hina su'ila anil iman, a lokacin da aka yi wa annabi tambaya game da imani, mala'ika Jibril ya zo majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tambaya game da imani. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tu'mina billah, shine ka gaskanta samuwar Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, sai ya ce wal yawmil akhiri, kuma ka gaskanta akwai ranar ƙarshe. Sannan sai ya ce wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. To ya kawo wannan hadisin a asalin littafin Shu'abul Iman, sannan sai ya kawo maganar al-Imam al-Halimi, ya ce wa qad akhbara Allahu azza wa jalla ala lisani nabiyhi, wanda shine ƙarshen magana da bai kawo a nan ba. Allah ya ba mu labari akan harshen Annabi Muhammad ta hadisai kenan, annahu mufnin ma alal ardi, ya tabbatar mana zai gama da duk abin da ke doron ƙasa, saboda cewar Allah Maɗaukaki kullu man alaiha fanin, duk abin da ke kan doron ƙasa sai ya ƙare. Allah ya tabbatar mana wannan. Wa mubaddilul ardi, kuma ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani Allah zai canza ƙasan nan a ranar kiyama, gairar ardi, ƙasar da za a kawo ba wannan da muke kai ba ne. Allah zai ɗauke wannan ƙasar zai kawo wata ƙasa. Wa anna shamsa tukawwar, Allah ya tabbatar mana akwai lokacin da zai ɗauke rana. Wal biharu tusjaru, tekun nan da kake gani ruwa ne, Allah zai kunna mar wuta zai ƙone. Teku da kake gani zai kama da wuta ya ƙare. Wal kawakibu tuntasar, taurari da kake gani suna da tsari, za su warwatse a sararin samaniya, ka nemi tauraro ɗaya baka samu ba. Was sama'u tanfatir, Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa sama za ta tsatsage. To sai al-Imam al-Halimi ya ce wa kullu zalika ka'inun, duk waɗannan abubuwan da kaji Allah ya faɗa masu tabbata ne, kama ja'a bil khabar, yanda labari ya zo da su. Wa'adullahi sidqun wa qawluhu haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, maganar Allah ba ta faɗuwa. So kaga Alƙur'ani yana cike da dalilai waɗanda suke nuna maka duniya za ta ƙare. Saboda haka a nan akwai abubuwa guda huɗu waɗanda suke muhimmai da ya kamata mu sani. Abu na farko, tunda har aka kawo gaskanta ranar ƙarshe, ita ce reshe na shida daga cikin rassan imani 77. Wannan ya nuna maka cewar duk mutumin da bai gaskanta ba, ba musulmi ba ne. Wannan shi ne abu na farko da ya kamata mu sani, kuma ya zo daga cikin bayanan malamai daban-daban, kamar misali a Majmu'u Fatawa na Abdulaziz bin Baz wa maqalatihi, mujallal na 28, shafi na 231, ya ce man shakka fil akhirah, duk mutumin da ya yi kokwanto game da lahira. Idan aka ce lahira da Hausa kenan, ana nufin yawmul akhir, wato ranar ƙarshe. Duk wanda ya shakka game da ranar ƙarshe, shakka hal hunaka jannatun amla, ko kuwa mutum ya yi shakkar shin akwai aljanna ko kuwa babu, au hal hunaka narun amla, ko kuwa mutum ya shakka shin akwai wuta ko babu, au hal hunaka ba'thun amla, ko shin za a tashi bayan an mutu ko a'a, wa hal yab'athu Allahu al-mauta, shin Allah zai tayar da matattu ya ba su rayuka? Falaysa indahu imanun wa yaqinu. Saboda haka sai mutum ya zama ba shi da imani, bai da tabbas, sai zuciya tana wasu wasi. Malami ya ce fahaza kafirun, wannan kafiri ne. Allah ya tsare mu. Wannan kafiri ne. Sai ya ce hatta yu'mina bil ba'th wan nushur, sai mutum yayi imani, sai ka gaskanta za a tada matattu, sai ka gaskanta kaburbura za su buɗe matattu su fito, wa bil jannati wan nar, sai ka gaskanta akwai aljanna akwai wuta, wa anna Allaha a'adda al jannata lil muttaqin, sai ka gaskanta cewar Allah yayi tanadin aljanna ga masu kiyaye shi. Allah ka samu ne. Wa a'adda an-nar lil kafirin, sai ka gaskanta cewar Allah yayi tanadin wuta ga kafirai. Dole ne, ya ce fala budda min al iman bi haza, dole sai ka gaskanta waɗannan bi ijma'il muslimin. Sai ya ce duk musulmai sun yarda da wannan. Saboda haka mutumin da yake kokwantan akwai wata rana ta ƙarshe, wannan mutumin ba ma musulmi ba ne. Babu wani malami da zai gaya maka fata wadda ta saba ma wannan. Saboda haka yasa ya ce bi ijma'il musulmi. Haka nan Ibnu Usaymin, akwai shi ma Majmu' Fatawa wa Rasailihi, a mujallar 8 shafi na 472, ya ce kasiran ma yuqarrinu Allah ta'ala bayna al-iman billahi wal iman bil yawmil akhir, ba wuri guda ba. Ai in ka dubi wannan ayar da shi al-Imam Baihaqi ya ba mu hujja da ita, wannan aya ta 29 ta suratul Tauba, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Sai ce inda zaka ɗauki Alqur'ani gaba ɗaya, haka zaka ga Allah yana hada imani da Allah da ranar ƙarshe, imani da Allah da ranar ƙarshe a haɗe suke. Wato shi yake nuna maka ba yanda za a yi ka raba su sannan ka tabbata musulmi. Ya ce kasiran ma yuqarrinu Allah ta'ala bainal iman billahi ta'ala wal iman bil yawmil akhir, al iman bil mabda'i wal iman bil ma'ad. Me yasa Allah ya ce masu imani da Allah, masu imani da ranar ƙarshe? Saboda idan aka ce masu imani da farko, waye farko? Allah ne. Kaga shine sai Allah ya haɗa farko da ƙarshe, saboda ya nuna maka Allah subhanahu wata'ala shi ya samar da duniya, sannan kuma Allah shi zai samar da lahira. Idan mutum yana shakka, kamar bai yadda ma da akwai Allah ba ne. Li'anna man lam yu'min bil yawmil akhir, mutumin da bai yadda cewa akwai wata rana ta ƙarshe ba, la yumkin an yu'min billah, ba zai taɓa yiwa ya zama mai imani da Allah ba. Al-iman bil yawmil akhir aslun min usulil aqida. Saboda ka gaskanta akwai ranar ƙarshe wani tushe ne da aka gina aqidar Islam akai.
Wa rukunun min arkanil iman, yana daga cikin rukunnan imani. Saboda haka ya ce wa qad istafadat nususul wahyayn, inda zaka dubi alqur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam zaka samu dalilai, akhbaruhu wa ahdasuhu, abubuwan da za su auku nan gaba, warraddu ala munkirihi, da martani da Allah yake ma mutumin da yake musanta duniya, wato akwai wata rana ta ƙarshe wanda take zuwa. Wal ilmu bihi min daruriyatul iman, saboda haka ka san wannan yana daga cikin tilas na imani. Ka san da cewar akwai ranar ƙarshe da take zuwa, ka sani yana daga cikin tilas na imani. Saboda haka yasa in ka dubi yadda Alkur'ani ya tsara ayoyi, zaka gane cewa al-imanu bil yawmil akhir hatmun lazimun la yatimmu imanul abdi illa bihi. Ba zai taɓa yiwa mutum imaninsa ya cika ba sai ya yarda cewar akwai ranar ƙarshe. Saboda haka in ka dubi Suratul Nisa'i aya ta 136, da Allah ya tashi bayani game da kafirci, sai ya haɗa su a wuri guda. Wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, kaga Allah ya haɗa su. Wanda ya ƙi Allah, ya ƙi mala'iku, ya ƙi littafan Allah, ya ƙi manzanni, ya ƙi cewar akwai ranar ƙarshe, da Allah ya haɗa su sai ce faqad dalla dalalan ba'ida. Wannan ya ɓata ɓata mai nisa. Shine Ibn Taymiyyah ya ce ai idan aka ce ɓata mai nisa, kaga kenan kafiri ne, domin Allah da kansa ya ce dalalan ba'ida. Duk mutumin da yake shakkar Allah ko shakkar al'amarin mala'iku ko littafan Allah ko manzannin Allah ko ranar ƙarshe, to Allah ya ce batansa ta yi nisa. Akwai littafin da Ibn Taymiyyah ya rubuta ake ce ma Kitabul Iman, yana shafin 138, ya ce fa inna man kafara billah, idan ka ɗauki abu ɗaya cikin waɗannan da Allah ya ƙirga su a aya guda, aya ta 136, wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, ɗaya kurum in ka ɗauka ka ce baka yarda da shi ba, faqad kafara bi haza kullihi, kamar duka ka ce baka yarda da su ba ne, saboda Allah ya haɗa su a wuri guda. Sannan a ƙarshe in ka lura da adafi da Allah ya kawo, fal ma'tufu lazimun lil ma'tufi alai, tunda adafi Allah yayi, don Allah ya jera so man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, duk wannan wawun din adafi ne, wal yawmil akhir, kaga yana guda hukunci guda ne akan duk mutumin da yake ɗaya. Kuma haka zaka gani a littafin tafsiri, kamar misali tafsirin al-Imam al-Qasimi da ake kira Mahasinu Ta'wil, ya ce fa innal kufra bi kulli wahidin min hadhihi al-usul, idan mutum ya ƙi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, yastalzimul kufra bi ghairihi, kamar yana nuna cewar ya kafirce ma wani ne. Faman kafara billah, in mutum ya kafirce ma Allah, kafara bil jami'i, ya kafirce ma saura. Wa man kafara bil mala'ika, in mutum ya ƙi mala'iku, kafara bil kutubi wa rusul, kamar ya ƙaryata manzanni ne, kamar ya ƙi littafan da Allah ya ce ya saukar. Fa kana kafiran billah, saboda haka sai ya zama ya kafirce ma Allah. Id kazaba rusulahu wa kutuba, saboda ya ƙaryata manzannin Allah da kuma littafai. Wa kadhalika idza kafara bil yawmil akhir, haka nan idan mutum ya ƙi rana ta ƙarshe, kazaba kutuba war rusula fa kana kafiran. Zaka ga malaman tafsiri haka suke faɗa, saboda yadda Allah ya tsara abin ba yanda za a yi ka raba su. Wannan yake nuna cewa ka gaskanta akwai rana ta ƙarshe wani rukuni ne daga cikin rukunin imani. Haka nan Ibn Qudama ya faɗa a littafin aqidarsa da ake kira Lim'atul I'tiqad, wanda yana shafi na 28, ya ce yajibul iman bi kulli ma akbara bihi nabi, wajibi ne a gaskanta duk abin da Annabi Muhammad ya ba da labari, wa sahha bihi naqlu anhu, in dai hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yani fi ma shahadnahu aw gaba, ka taba ganin abin baka taba gani ba, na'lamu annahu haqqun wa sidqun, duk abin da Annabi ba da labari ko da baka taba gani ba, ka gaskanta cewar na abin haka ne. Sawa'un fi zalika ma aqalnahu ma jahilnahu, Abinda hankalinka zai ɗauka da abinda hankalinka ma ba zai ɗauka ba, in dai Annabi Muhammad ne ya ba da labari, to kar kai shakka, domin da zaran ka yi shakka imani ya rushe. Wala natali ala haqiqati ma'anahu. Annabi ya gaya mana abubuwa da dama waɗanda ba mu san haƙiƙaninsu ba, saboda haka hankulanmu ba su kai su gane haƙiƙanin abin ba, amma kuma dole ne mu gaskanta. Wal ba'su ba'da al maut haqqun. Saboda haka ta da matattu a bayan sun mutu wallahi gaskiya ne. Babu littafin da ya tabbatar da wannan da hujjoji kamar Alkur'ani. Saboda haka yasa in kana karanta Alkur'ani baka tafiya nesa, zaka zo inda Allah yake magana game da tada mutum a bayan ya mutu. Ya ba da misalai daban-daban da yawa akai. Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin As-Sawa'iqul Mursala yana mujallal na 3 yace al-usulu thalatha, tushen imani guda uku, allati ittafaqa alaiha jami'ul milal, wanda duka addinai sun yadda da su. Idan aka ce duka addinai ana nufin Yahudanci, Nasara, Islam. Abubuwa guda uku ja'at biha jami'ur rasul, saboda duk manzannin Allah sun zo da waɗannan abubuwa guda uku din. Na ɗaya, al-imanu billah, gaskanta cewar akwai Allah. Na biyu, al-yawmul akhir, ka yadda akwai wata rana ta ƙarshe. Na uku, al'amalu salihah, ayi aikin ƙwarai, ka yi aiki saboda tunkaran wannan rana ta ƙarshe da take zuwa. Saboda haka yasa ka ga al-Imam Baihaqi ya kawo mana wannan aya, saboda tana haɗe da abubuwa guda biyu: qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Abubuwa guda uku da addinai suka yadda da su kenan. Sai ba da hujja da wannan aya. Allah madaukake ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi, sai Allah ya ce me? Wal yawmil akhir. Na uku fa, wa amila salihan. Me Allah ya ce? Falahum ajruhum inda rabbi. Kaga Allah ya ƙirga mabiya addinai, ya ce da musulmai da Yahudawa da Nasara da sabi'ai, in aka samu wanda ya yi imani da Allah wal yawmil akhir, ya yadda akwai wata rana ta ƙarshe. Na uku, wa amila salihan, yayi aikin ƙwarai, sai Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbi, za su samu lada a wurin Allah. Kaga ya nuna kenan zamanin da akwai musulmai na ƙwarai, zamanin Yahudawa akwai musulmai na ƙwarai cikin Nasara, to haka nan kuma sabi'ai, har aka zo ga mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine sai yake cewa waɗannan abubuwa guda uku a kansu addinai suka ginu: ka yadda akwai Allah, ka yadda akwai lahira, sannan kuma ka yi ƙoƙarin aiki domin wannan ranar da take gabanmu. Allah ka samu cin mata cikin sa'a. Ibn Hazmi shi ma a cikin Maratibul Ijma' yana shafin 175 ya ce ittafaqu, duk malaman sunna sun yadda annal ba'sa haqqun, ta da matattu gaskiya ne, Allah zai tada matattu. Wa annan nasa kullahum yub'asun, baki ɗaya mutane za a tada su a ranar tashin kiyama baki ɗaya. Duk malaman suna sun yadda da wannan. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, wanda yana mujallal na 7 shafi na 357, yace al-muslimun, musulmai, sunniyuhum wa bid'iyuhum, in dai musulmai ne, da masu riko da sunna da yan bid'a karkab, muttafiquna, sun yadda. Saboda haka duk lalacewar musulmi ko dan bid'a ne, in ka tambaye shi zai ce ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai mala'iku, ya yadda akwai littafai, ya yadda akwai manzanni, ya yadda akwai wata rana ta ƙarshe tana zuwa. Ya ce wannan abu ne wanda zai yi wuya ka samu wani wanda ya yadda da addini da Allah ya taɓa aiko annabi wanda yake shakka a kansu. Saboda haka ko ba Yahudi ka samu zai gaya ma, Nasara ka samu zai gaya maka, zai gaya maka akwai rana ta ƙarshe tana zuwa. Kaga kenan waɗannan abubuwa, kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziya yake faɗa, an samu ittifaki na mabiyan addinai akai. Saboda haka yasa shakka game da ranar ƙarshe wallahi yana raba mutum da imani gaba ɗayansa. Allah ya tsare mu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, me ake nufi da ranar ƙarshe? Me ake nufi da ranar ƙarshe? Yana zuwa yawmul akhir. Akwai littafin da aka rubuta musamman, wani malami ya yi ƙoƙari ya rubuta littafi musamman akan Al-yawmul akhir, kitabul iman bil yawmil akhir wa asaruhu ala al-fard wal mujtami', ana kiransa Almazin bin Muhammad bin Isa, shafi na 49, ya kawo dalilai, ya yi ƙoƙari don littafin yana ɗauke da ayoyi da hadisan manzon Allah da bayanin salaf game da abin da ya shafi lahira gaba ɗayanta. Ya ce zikirul ulama fi sababi tasmiyatil yawm bil yawmil akhir, yani yawmul akhir bi hadha al ism. Me yasa Allah ya kira ranar ƙarshe da wannan suna, ya ce mata ranar ƙarshe, yawmul akhir? To malamai sun bayyana dalilai daban-daban, sai ya kawo dalilai kuma zaka gani ba shakka, kamar misali al-Imam tabari mai littafin tafsiri Jami'ul Bayan a mujallar na farko shafi na 245 yana cewa kazalika darul akhirah, gidan lahira, gidan lahira summiyat, ita ce ake kira akhira, ita ce ake kira lahira da Hausa. Me yasa ake kiranta na ƙarshe? Me yasa aka kira lahira na ƙarshe? Litaqaddumi daril ula, saboda ai gidan farko ya zo kafin gidan ƙarshe. Wanne ne gidan farko wanda ya zo amamaha a gabanta? Shine gidan duniya. Gidan lahira sai aka ce gidan ƙarshe saboda ya zo a bayan na duniya. Fasarati taliyatu laha akhira, saboda haka tunda lahira ta biyo baya shi yasa aka kira ta al-akhira, ta ƙarshe, tunda duniya ta gabace ta. Sai ce wa qad yajuzu an takuna summiyat akhira. Kaga wannan fassara guda kenan. Al-imam Tabari ya ce kuma na biyu, akwai malaman da suke ganin kalmar akhira ana nufin wata, maimakon a ce na ƙarshe, wata, lita'akhuriha anil khalqi kama sumiyatid duniya, kamar yadda ake cewa duniya ta kusa, to ita kuma sai a ce mata lahira, wata rayuwa ta nesa, lita'akhuriha, saboda ta jinkirta, lokacinta ba yanzu ba ne. Jinkirin da Allah ya mata shi yasa ake kiranta yawmul akhirah, wato rana ta ƙarshe, rana da aka nisantar a duniya. Kalmar duniya da Hausa shine al-Imam Tabari ya ce me yasa ake kiran duniya duniya? Lidunuwiha min al-khalqi. Ai ana kiran duniya, abin da ake nufi da duniya ta kusa, saboda ita ce take kusa ga 'yan adam. Lahira fa ta nesa, saboda ta yi nisa. Kaga an samu fassara biyu kenan. To haka nan al-Imam Bagawi a tafsirinsa Ma'alimut Tanzil, shi ma in ka dubi bayani da ya duk wannan ya taho a farkon suratul Baqara. Summiyatul akhirati akhira, abin da yasa aka kira lahira da wannan kalma lita'akhuriha, saboda jinkirinta, kamar yadda al-Imam Tabari ya faɗa, saboda duniya ta kusa sai a ce lahira ta nesa. Wa kaunuha ba'da fana'id duniya, lahira ba ta tabbata sai duniya ta ƙare. Haka nan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallar na farko shafin 118, ya ce wa ammal yawmul akhir fa qila lahu zalika li'annahu akhiru ayyamid dunya. Me yasa ake kiransa rana ta ƙarshe? Sai ce saboda ita lahira tana zuwa ne a ƙarshen kwanakin duniya, au akhirul azminatil mahduda, ko zamani da aka ɗiba mar shekaru in ya ƙare, don ita lahira ba ta da iyaka. Duniya ne aka ɗiba mar shekara da Allah ke cewa kullu man alaiha fanin, amma ita lahira ba ta da iyaka. Saboda ka yi mutum ya shiga aljanna har abada, Allah ka samu komar mu kenan. In mutum ya shiga wuta har abada. Wannan ya sa wannan ya bambanta tsarin lahira da kuma duniya. Ita duniya komi nata an masa iyaka, komi da ka gani a duniya yana da iyaka. Shi yasa Allah ya ce kullu man alaiha fani. Amma ita lahira fa zamunnan ta al'azminatu gairun mahduda, zamunnan lahira ba su da iyaka. Ba za a ce maka za ka zauna a nan shekara ɗaya, shekara biyu, a'a, babu. To haka nan Ibn Usaymin a littafin Shar Usul Salasatul Usul, wanda yana shafi na 100, ya ce li'annahu la yawma ba'dahu. Me yasa ake kiransa yawmul akhir, rana ta ƙarshe? Sai ya ce saboda babu ranar da za ta zo a bayan lahira, shi yasa aka ce na ƙarshe. Kaga babu wata rana a bayanta, babu wani yini. Haka nan in ka duba tafsirin Ibn al-Jawzi, shine Zadul Masir, Da kuma littafin Dalilul Falihin na Ibn Allan, yana mujallar na 5, shafi na 181. Haka nan tafsirin al-Imam Nasafi, shine Madarikut Tanzil, yana cewa wal muradu bil yawmil akhir, abinda ake nufi da rana ta ƙarshe, yawmul qiyama, ita ce ranar tsayuwa a gaban Allah. Shi ya bambanta da aka ce yawmul akhir, rana ta ƙarshe, yawmul qiyama, ranar tsayuwa a gaban Allah, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Shi yasa ake kiranta yawmul qiyama. Wa huwa al-yawmul ladhi la akhira lahu, shine ranar da ba shi da kuma ƙarshe. Shi duniya tana da ƙarshe, amma lahira fa ba ta da ƙarshe. Lita'akhurihi an ayyamid dunya. Sai ce waqtalafa al-ulama fi muntaha al-yawm al-akhir, yaushe ne lahira take ƙarewa? Ba da ittifaqihim ala mabda'ihi, duk malaman sunna sun yadda lahira ba ta farawa sai duniya ta ƙare. To ita kuma lahira fa akwai ƙarewarta? Nan ne babu ittifaqi. Fa mabda'uhu min an-nafkhati saniya, yaushe ne farkon lahira? Shine ake cewa daga busan ƙaho na biyu, wa hiya nafkhatul ba's bi ittifaqi. Wannan duk malaman sunna sun yadda, tunda busa guda biyu, idan aka yi na farko ƙarewar duniya, na biyu fa shine farkon lahira. So kaga kenan ittifaqan an riga an san farkon lahira. Yaushe ne lahira take farawa? Daga lokacin da aka yi busan ƙaho na biyu. Haka nan ɗaya malamin da ya rubuta littafin Shu'abul Iman, wanda mun yi magana a kansa, shine ake kira Muhammadul Qasri, a nashi littafin Shu'abul Iman shafin 590 ya ce awwaluhu an nafqatu saniya fi suri, farkon lahira. Da wani zai tambaye ka yaushe ne farkon lahira, sai ka ce idan an yi busa na biyu, busa na biyu daga lokaci ne farkon lahira yake. Kuma wannan shine zuwa tafsirin al-Imam Abu Su'ud, yana cewa ad-duniya tantahi inda nafhatul ula, saboda busa na farko ana yin sa ne domin duniyar ta ƙare, ita wannan duniyar. Amma na biyu fa ana yin ta ne domin lahira ta fara. Kaga kenan an riga an san farkon lahira. To wancan hadisi da ya kawo mana, hadisin Sayyidina Umar, lokacin da mala'ika Jibril yake tambayansa, ka bani labari game da imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hada waɗannan abubuwa a wuri guda: an tu'mina billah, ka gaskanta cewar akwai Allah, wa mala'ikatihi, ka gaskanta cewar akwai mala'iku, wa kutubihi, ka gaskanta cewar akwai littafan Allah, wa rusulihi, akwai manzannin Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kaga wannan yake nuna Allah ya saka imani da ranar ƙarshe a cikin waɗancan dan ya nuna abu ne wanda yake yana da wahala, saboda ɗan adam bai gan shi ba, kuma babu wata alama wanda za ta nuna maka cewar wannan abin ya kusa, babu wannan alamar tunda Allah ya ɓoye. To wannan shine abu na biyu. Sai abu na uku, ya gaskanta ranar ƙarshe, wanda shine reshen imani na shida, yana da sharuɗa. Waɗannan sharuɗa yana da kyau mu san su, wanda yana daga cikin bayanin Ibn Usaimin da yake sharhin Arba'una Hadis na al-Imam Nawawi a shafi na 8, yana sharhin hadisin Sayyidina Umar bin Khattab wanda yake bada labarin zuwan mala'ika Jibrilu majalisin Annabi Muhammad. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo ga majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mar tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mar imani, arkanul iman. To saboda haka da yake sharhi sai Ibn Usaymin ya ce al-yawmul akhir huwa yawmul qiyamah. Idan aka ce rana ta ƙarshe, to ita ce fa ranar ƙiyama. Wa summiya akhiran, abin da yasa aka kira ta na ƙarshe, li'annahu akhiru marahil bani adam, saboda ita ce ƙarshen zango na ɗan adam. Gaba ɗaya ‘yan adam, wannan ita ce ranan, ita ce ƙarshen zango da ɗan adam yake samu. Wa gairuhum aidan, wanda ba ma ɗan adam kaɗai ba, har ma sauran halittu, tunda Allah zai haɗa halittun a filin hisabi. Allah ka sauwaƙe mana wannan tsayuwa. To shine Ibnu Usaymin yake cewa fal insanu lahu arba'u durin. In ka dubi ɗan adam, inda zaka dubi ɗan adam zaka gane dalilin ma da yasa ake kiran lahira da sunan yawmul akhiri. Ɗan adam ka dubi farkonsa, ya samu zango guda huɗu ne. Na ɗaya, batun ummihi, Mahaifar mahaifiyarsa, lokacin da mutum yake zaune a cikin mahaifiyarsa, wannan shine zangon farko wanda ya ɗauki watanni a ciki, kuma kaga ba matacce ba ne, da ransa. Kaga wata rayuwa yake wanda banda Allah babu wanda ya san tsarinta. Da ransa yana ciki kuma mahaifiyar tana jin motsin shi. Saboda haka kaga wannan shine zangon farko. Na biyu fa sai aka haifi ɗan adam, shine fi duniya, kaga ya samu zango na biyu. Na uku fa albarzakhu, shine bayan mutum ya rasu aka binne shi, rayuwar da ɗan adam zai yi tsakanin mutuwarsa zuwa tsayuwar lahira, wanda ita ce ake kira rayuwar albarzakhu, wanda ita ma babu wanda ya sani sai Allah, sai kuma wanda ya tafi. To na hudun shine yawmul qiyama, ranar ƙiyama, ranar tsayuwa a gaban Allah. To idan ka dubi waɗannan zango guda huɗu, zaman da ɗan adam ya yi a mahaifan gyatumarsa, zaman da ɗan adam ya yi a duniya, da zaman da ɗan adam ya yi bayan mutuwar shi, da kuma tashi da zai yi a ƙiyama, wanne ne a ƙarshe? Sai ce huwa akhiruha. Kaga kenan ƙiyama ita ce na ƙarshe. Saboda haka sai Allah ya kira ta yawmul akhiri, rana ta ƙarshe. Kamar ɗan adam ya samu ranaku huɗu ne: rana guda a cikin mahaifiyarsa, rana guda a duniya, rana guda a barzahu, rana guda a ƙiyama. Sai ya ce to al'imanu bil yawmil akhir yatadamman, kayi imani da ranar ƙarshe ya ƙunshi abubuwa guda huɗu ne. Saboda haka idan aka ce ka gaskanta akwai ranar ƙarshe, abubuwa guda huɗu ne. Na ɗaya, al'imanu bi wuqu'ihi, ka yadda a zuciyarka wannan ranar za ta zo, wannan rana za ta auku. Wa anna Allah ya ba'athu man fil qubur, akwai ranar da Allah zai tada waɗanda suke cikin kaburbura. Idan aka ce zai tada su, me ake nufi? Huwa ihya'uhum, Allah zai ba su rai hina yunfakhu fi suri, ranar da aka yi busa cikin ƙaho, busa na biyu. Wa yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Saboda ayoyin Alqur'ani masu yawa, kamar misali a Suratul Mu'minuna aya ta 16, Allah ya ce thumma innakum yawmal qiyamati tub'asun. Kaga Allah yana magana da mu ne, thumma innakum, ku nan a ranar kiyama za a tada ku. So kaga wannan ya tabbatar, ya kawar da shakka. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ingantattu ya ce yuhsharun nasu yawmal qiyama, Allah zai tattaro mutane a ranar ƙiyama hufatan gurlan, za a tada mutane ga su tsirara, ga su babu takalma, ga su babu kaciya. Haka manzon Allah ya tabbatar. Kaga kenan za a tada ɗan adam kenan da halittarsa, jini da tsoka. Wa annahu waqi'un la mahala, babu abin da zai kauda aukuwar tsayuwar kiyama. Li'anna Allah ta'ala akhbara bihi fi kitabihi, saboda in ka dubi Alqur'ani Allah ya yi magana a wurare daban-daban, wa kadhalika fi sunna, in ka dubi hadisan manzon Allah zaka ga Allah ya yi magana. Shine ya ce wa kathiran ma yaqrinu Allah ta'ala bainal iman bihi wa bainal iman bil yawmil akhir. Saboda muhimmancin rana ta ƙarshe sai Allah ya haɗa ta da imani da shi, ka gaskanta akwai shi. Li'anna man lam yu'min bil yawmil akhir la ya'mal. Wanda bai yadda akwai rana ta ƙarshe ba, za ka ga bai damu da aiki ba, ba zai damu da aiki ba. Iz innahu yara annahu la hisab. Saboda haka zaka ga mutum yana abin da ya ga dama, ya kashe wanda ya ga dama, ya yi satar dukiya, ya yi ɓarnar da duk zai yi, saboda bai yadda a gabansa akwai wata rana ba. Gwargwadon yardanka da lahira, gwargwadon tsoronka ga Allah. Saboda duk mutumin da ya yadda akwai lahira, wallahi zaka ga yana makansa hisabi kafin ya mutu. Amma idan mutum bai yadda da lahira ba, to zaka ga ya sa duniya a gaba, ba shi da haram kuma ba shi da halal. Saboda haka zai yi ta'addancin da ya ga dama. Allah ya tsare mu. Don haka na ɗaya, sharaɗin yadda da rana ta ƙarshe shine kar a samu shakka a zuciyarka, ka gaskanta wannan rana tana tafe, domin Alƙur'ani ya faɗa, hadisan manzon Allah sun faɗa. Na biyu, sharaɗin yadda da rana ta ƙarshe, al'iman bi kulli ma zakarahu Allah fi kitabihi. Duk abin da Allah ya faɗa za su auku a ranan, kar ka yi shakka. Saboda ai Alƙur'ani ya zo da bayanin abubuwa da za su auku a ranan da yawa. Ma sahha anin nabi, Haka nan hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mimma yakunu fi dhalika al-yawm al-akhir, abubuwan da za su auku a wannan ranan, min kaunin nasu yusharun, kamar misali hadisin da muka karanta, Allah zai tada mutane hufatan uratan gurlan buhman, a tada mutane tsirara, a tada su babu kaciya, a tada su babu sutura, sannan kuma babu takalma, kamar da Allah ya faɗa, kama bada'akum ta'udun, yanda Allah ya fara haka za ku dawo. Yanda Allah ya faro ka, domin ka zo duniya baka da koda bance, saboda haka aka haife ka, to haka kuma za ka tashi a kiyama, sannan a tambaye ka abin da baka da shi a lahira. Allah ka sa mu yi tanadin abin kirki. Laisa ma'akum malun, babu dukiya a tare da kai ran da Allah zai tada kai, ranar da Allah zai tada kai, zai tada kai baka da komi. Shi yasa ake cewa la taghurrannakum billahi al-garur, kar ku yadda mai rudu ya ruɗe ku game da Allah, kar ku yadda duniya ta ruɗe ku, don wallahi in aka tashi a lahira ba ka tashi da sule ɗaya, babu shi. Me Allah ya faɗa a suratul anbiya aya ta 104? Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, yanda muka faro farkon halitta haka da mu sake shi. Yanda ka zo duniya jinjiri ba ka da komi, haka za ka tashi a kiyama ba ka da komi, to kuma ga hisabi a gabanka. Allah ka sauke mana wannan tsayuwa. Sai na uku, al'iman bima zukira fi yawmil akhir, wato za ka yadda da zangon da bayanin ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda an samu bayani game da lahira tana da zango, kamar akwai tsayuwar da za a yi a filin hisabi, sannan akwai tafkin ruwa da Allah zai ba mu annabawa, akwai ashafa'atu ceto da za a yi kafin a yi ma mutane hisabi, akwai as-sirat, akwai aljanna, akwai wuta. Faljannatu darun na'im, mecece aljanna? Gidan ni'ima. Allah ka samu kuma mu kenan. Wan naru darul azabi shadid, me ake nufi da wuta? Gidan azaba mai tsanani. To saboda haka kaga kenan duk waɗannan bayanai da suka zo game da zango da za a samu na kiyama, kar kai shakka akan kowanne. Wannan sharadi na uku kenan. To wannan kuma yana cikin al-aqidatul wasitiyya na Ibn Taymiyyah, yana shafin 63, ya ce min al-iman bil yawmil akhir al-iman bi kulli ma akbara bihi an-nabiy. Yana daga sharadin imani da lahira sai ka gaskanta duk abin da Annabi Muhammad ya ba da labari, bi kauni ba'da al-maut, cewa lahira tana zuwa bayan mutuwa. Bayan an mutu din ai akwai abubuwa da suke faruwa, kamar misali fitnatul qabri, fitinar da za ta samu mutum a kabari, tambayoyi da za a masa. Fa inna nasa yuftanuna fi quburihim, saboda hadisai sun tabbatar ana yi wa mutane jarabawa a kwanciyar kabari. Wa yus'aluna an salasa, za a yi wa ɗan adam tambaya game da abubuwa guda uku. Salasatu ashiya: man rabbuka, waye mahaliccinka, wa ma dinuka, menene addininka, wa man nabiyuka, waye annabinka. Waɗannan abubuwa guda uku ga su da sauƙi, amma wallahi sai dai wanda Allah ya sauke mishi, saboda basirar tana ɓacewa. Shi yasa Allah ya ce yudillu Allahu zalimi wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ga dai amsar ba ta da wahala, amma ba za ka yi satan ta ba a kwanciyar kabari, sai wanda Allah ya nufa zai iya ba da amsa. Don haka dan ka zauna kana koyon tambayar da za a yi da amsar, wannan aikin banza ne. Ka gyara halinka, ka yi riko da Alkur'ani da sunnar Manzon Allah, kana tashi Allah zai baka amsa. Abu na ƙarshe game da imani, sharaɗi na ƙarshe imani da lahira shine al'imanu bi na'imil qabri wa azabihi. Idan aka ce kwanciyan kabari akwai ni'ima, akwai azaba, ka yadda. Li'anna zalika sabitun bil qur'ani was sunna wa ijma'i salaf, saboda dalilai sun tabbata a cikin Alqur'ani, kuma haka nan a sunnar Annabi Muhammad, haka nan an samu ijma'i fahimtar magabata. Yace wa huna nunabbi, saboda haka a nan za mu yi matashi. Wannan duk bayanin Ibnu Usaymin ne a cikin Sharhul Arba'in Nawawi. Yace akwai gyara game da mutane, min qawli ba'd an-nas aw naqra'uhu fi ba'd as-suhuf. Zaka ji wasu mutane suna cewa idan mata insanu, Idan mutum ya rasu sai ka ji suna cewa in taqala ila mathwahil akhir, wane ya koma ga makwancinsa na ƙarshe. Ya ce to wannan kuskure ne. Zango da mutum yake bayan ya mutu ba shine lahira ba. Kaga ya kamata mu bambanta waɗannan matakai guda huɗu ɗin. Wannan zango shine albarzakh, bai isa yawmul akhir, wato ranar tsayuwa ba, yawmul qiyama. Saboda ka in mutum ya mutu kar a ce ya isa makwanci na ƙarshe, ba na ƙarshe ba ne. Ya ce wa hadha galatun azimun walaula annana na'lam murada qa'ilihi, in ba dan an riga an sani kuskuren bayani ba ne, ya ce wallahi da mutum ya kafirta saboda abin da mutum ya faɗa. Saboda abin da ka faɗa mutum yana iya zama kafir, li'annahu yunkiru bil ba's. Domin idan mutum ya mutu sai ka ce a wane ya je makwancinsa na ƙarshe, kamar kana nufin Allah ba zai tada shi a lahira ba. So sai ya zama kamar inkarin lahira ne. To amma da yake akwai tawili, zaka ga mutane suna faɗin magana alhali nufin su ba hakan ba ne. Zaka ji an ce wane ai wane ya koma ga Allah, kamar da can ba a wurin Allah yake ba. Wannan kalma ya koma ga Allah, kaga jahilci ne. Ai ko a duniyar yana tare da Allah. Ya koma makwanci na barzakhu, sai ce ta wannan babu laifi, li'annahu idza kana al-qabru mathwahu al-akhir fa hadha yatadammanu inkar al-ba's. Dan in ka ce ya koma makwancinsa na ƙarshe, to zahiri kamar ka ce Allah ba zai tada shi ba. Sai ce fal mas'alatu khatira jiddan. Dan haka wannan mas'ala tana da haɗari ƙwarai. Idan mutum ya rasu kar a ce ya koma ga Allah, wannan kuskure ne, don a duniyar ma yana tare da Allah. To amma ko da dai kalmar zahirinta ba laifi ba ne a ce ya koma ga Allah, ya koma ga hukuncin Allah, yana iya ɗaukan wannan tawili. Ya ce haka nan kuma mutumin da zai ce ai idan aka yi ɓari, kamar misali mace ta yi ɓari ko yaro ya mutu bayan an haife shi, sai a ce ai ya koma, ba koma ya ba, ya ci gaba ne, ba za a je baya ba. Saboda ka ba za ka ce ya koma, ai yaron ya koma, ina ya koma? Ai ba zai koma baya ba. Waɗannan matakai guda hudun dole sai an cin musu. Saboda haka da ya gama da duniya sai ya tafi albarzaku, amma ba za a ce ya koma ba. Da ya ce iz qala nasu qawlan akhadha bihi wa huwa la yata'ammal fi ma'nahu. Sau da yawa zaka ga mutum yana jin ana faɗin magana sai shi ma ya ɗorar ba tare da yayi nazari akan wannan kalmar ba. To sai abu na huɗu shine ita lahira Allah ya kasa ta kashi biyu. In ka ji an ce imani da ranar lahira, to Allah ya kasa, kamar inda zaka dubi Alkur'ani zaka ga Allah ya kasa wannan ƙarshen, ya kasa shi kashi biyu. Wannan yana daga cikin bayanin al-Imam al-Baihaqi da ya asalin littafin Shu'abul Iman, wanda shi mai wannan littafin bai kawo shi a nan ba. Al-Imam al-Baihaqi ya ce fasa'atu, zaka ji Alkur'ani yana kiran ƙarshen duniya da as-sa'a, yakan kira kuma lahira da as-sa'a allati takarrar zikruha fil Qur'an, wanda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani da yawa. Sai ya ce ala wajhaini, zaka samu a gaba ɗayan su kashi biyu ne. Na ɗaya, as-sa'atul akhirah min sa'atid dunya, ita duniya tana da ƙarshe, to lokuta na ƙarshenta Allah ya kira su as-sa'a. Lokuta na ƙarshen duniya Allah ya kira su as-sa'a. Saboda haka idan aka ce sa'a ta tsaya, ana nufin ƙarshen duniya ya zo. Kamar misali a suratul Araf aya ta 187, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayan ka game da sa'a, yaushe ne lokacin da za ta tsaya. Kaga ana nufin ƙarshen duniya kenan. Sai ce fa hadha ala sa'atil akhirah. Sai ce qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa saqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa bagta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul inna ma ilmuha inda Allah walakinna aksara an-nas la ya'lamun. Yace in ka dubi suratul Ahzab aya ta 63, Allah ya ce wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, ya wato ba mamaki ƙarshen duniya yana kusa. Saboda haka in kaga as-sa'a a cikin Alqur'ani yana ɗaukan ma'ana biyu ne. Na ɗaya ƙarshen duniya, sai al-Imam al-Baihaqi ya ce na biyu farkon lahira.
Wato farkon lahira ma Allah yana kiran shi da as-sa'a. Saboda ka in kana tafsiri, in ka ɗauki fassaran as-sa'a a matsayin ƙarshen duniya, to za ka yi ta taɓargaza, domin ba fassara guda Allah ya ba. Allah ya kira ƙarshen duniya da as-sa'a, kuma Allah ya kira farkon lahira da as-sa'a. Shine sai ya ce as-sa'atul ula min sa'atil akhirah. Saboda ka wancan kaga ya shafi lahira. Kamar misali inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da sa'a take tsayuwa, to nan ba wai ƙarshen duniya ake magana ba, farkon lahira ake magana. Domin abin da yasa in ka dubi gaban aya sai Allah ya ce yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Kaga Allah yana magana kenan ranar da sa'a ta tsaya, masu laifi an tada su suna tsatsaye, sai su ringa nantsewa, a kwanciyar da muka yi a kabari duk bai fi awa ɗaya ba fa. Kaga kenan ashe sun riga sun tashi. Ya nuna as-sa'a da Allah yake magana a nan tsayuwar kiyama ne. Haka in ka dubi suratu Gafir aya ta 46, wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab. Ranar da sa'a za ta tsaya, mutanen fir'auna za su shiga azaba mafi tsanani. Ashe kaga ba ƙarshen duniya ba kenan. Idan lahira ta tsaya, kaga sai Allah ya kira lahira da suna as-sa'a. Shine sai al-Imam al-Baihaqi ya ce to a nan inda zaka dubi ayoyin Alqur'ani zaka ga kalma ta as-sa'a bata ɗauki ma'ana guda ba. Qad wato nataqa al-Qur'an bi anna nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Alqur'ani ya nuna mana shi kansa annabi bai san yaushe ƙarshen duniyar za ta zo ba, kuma annabi bai san yaushe farkon lahira zai tsaya ba. La ya'lamu mata taqumu sa'a, kamar yadda Alqur'ani ya tabbatar. Wala ya'lamu ahadun min khalqillah, babu wani daga cikin halittun Allah wanda ya san ɗayan biyun nan, yaushe duniya za ta ƙare kuma yaushe ne lahira za ta tsaya. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu ana wasa'ata kahatayn. Manzon Allah ya ce Allah ya aiko ni da sa'a kamar haka. Sai manzon Allah ya haɗa yatsunsa guda biyu. Allah ya aiko ni da sa'a, da ni da sa'a kamar haka. Kaga annabi yana nufin ƙarshen duniya da bayyanar manzon Allah suna kusa. In dai annabi Muhammad ya bayyana, to ku jira ƙarshen duniya, saboda dama daga bayyanar manzon Allah sai ƙarewar duniya. A nan wanda hadisin ya inganta babu shakka, hadisin yana Sahihun Nasa'i, ya zo ta riwayar Jabir bin Abdullah. Kan misali akwai riwaya ta al-Imam Ahmad wanda annabi sallallahu alaihi wasallam Jabir yake cewa inna rasulullahi kana yaqulu fi khutbatihi ba'da tashahhud, idan annabi zai yi huɗuba, idan ya kalmar shahada, to sai ya ce inna ahsanal hadisi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammad wa sharral umuri muhdathatuha. Wa kana idza zakara sa'ata, to idan annabi zai yi magana game da kalmar as-sa'a, a'la biha sautahu, sai annabi ya daga murya, saboda as-sa'a abun tsoro ne. Duk sa'ilin da annabi yake huɗu ba, idan zai kira kalmar as-sa'a, to sai ya daga murya. Washtadda ghadabuhu, zaka ga fushinsa ya tsananta, ka annahu munziru jayshi, kamar wani kwamandan rundunar yaƙi ne yake ba da umarni. To idan annabi ya gama huɗu ba sai ya ce bu'ithtu ana wasa'ata kahataini wa auma bis sababati wal wusta. Manzon Allah sai ya ishara ga sahabbai da yatsu guda biyu, manuniya da ta tsakiya. Manzon Allah ya ce da ni da sa'ar ƙarshe Allah ya aiko mu kamar haka. Shi ne sai al-Imam Bayhaqi ya ce ma'anahu anni ana nabiyyul akhir. Al-Imam Bayhaqi ya ce abin da annabi yake nufi, ni ne annabin ƙarshe, la yalini nabiyyun akhar, babu wani annabin da zai biyo bayana. Wa inna ma yalini alqiyama, abin da zai biyo bayana kawai kiyama ce. Wa hiya ma'a zalika daniya. Sai annabi ya ce to kuma kar ku ɗauka tsakanina da itan akwai tazara mai faɗi, tazaran matsayi yake, a kusa yake. To sai annabi ya ba da ishara saboda mai hankali, li'anna shirataha mutatabi'atun baini wa bainaha, saboda alamomin a jejjere suke, da annabi ya bayyana sai alamomin ƙarshen lahira za su yi ta zuwa. Gaira anna ma baina awwal asharatiha ila akhiriha gaira ma'lum. Amma me alamar farko?
Yaushe ne alamar ƙarshe za ta bayyana? Wannan babu wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai mu karasa hadisin da ya kawo a babu. Ya ce wa fi sahihain, kuma a cikin Sahih Bukhari da Muslim, min hadisi Abi Huraira, an samu ta riwayar Abu Huraira, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda ran Muhammad ke hannunsa. Kaga sai da annabi ya faɗi wannan kalma, ina rantsuwa da wanda ran Muhammad ke hannunsa, lataqumanna sa'atu, sa'ar ƙarshe za ta tsaya. Kaga idan an ce sa'ar ƙarshe ana nufin ƙarshen duniya, kamar da al-Imam al-Baihaqi ya faɗa mana. Yana da kyau mu gane akwai inda as-sa'a take ɗaukan farkon lahira, akwai inda as-sa'a take ɗaukan ƙarshen duniya. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ne game da ƙarshen duniya. Annabi ya ce dan ya gwada mana babu ɗan adam da zai iya gane duniya ta zo ƙarshe, sai da annabi ya rantse ya ce sa'ar za ta tsaya wa saubuhuma bainahuma, ga tufafi a tsakanin mai saye da mai sayarwa, la ya ta baya anihi, ba su gama cinikin ba, duniya ta ƙare. Ai idan da ka san duniya za ta ƙare a yau, ba za ka je kasuwa ba. Amma annabi yana nuna mana mutum ya ɗauki gwanjonsa, ya ɗauki dila, ya kai kasuwa, ya baje kaya. Wannan ya tafi ya ga kayan da yake so, ya ɗaga yana dubawa, kawai sai duniya ta ƙare. Manzo Allah ya ce wala ya tsuyanihi, ko naɗe kayan ma ba su yi ba. Kai mai kayan ba kama da lokacin naɗewa, ba ka da wannan lokaci. Sai manzo Allah ya ce wala taqumanna sa'atu, kuma lalle sa'ar ƙarshe za ta tsaya. Wa qadin sarafa ar-rajulu bi labani likhatihi, mutum ya juya da ainihin madarar da ya tatsa daga taguwarsa, min tahtiha, daga ƙarƙashinta ya tatsi madara. Ya ce wa qad rafa'a akalatahu ila fihi, duniya za ta ƙare alhali mutum ya ɗaga loma, ya ɗaga abincinsa zuwa ga bakin shi, ya saka lomar a bakinsa, la ya ta'amuha, bai tauna ba, duniya ta tashi. Saboda in ka san duniya za ta ƙare, wallahi ba za ka iya cin abinci ba. Kamar mutum ne san ranar mutuwarsa, to kaga ba shi da kwanciyar hankali. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu khurujin nar, shine hadisi na 7120, kuma yana Kitabur Riqaq. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a wurare daban-daban. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu idza tawajaha al-muslimani bi sayfayhima, shine hadisin 157. To wannan ya zo cikin Alqur'ani, Allah ya riga ya faɗa, kamar yadda al-Imam Bukhari yake faɗa, as-sa'a tana ɗaukan ma'ana biyu: ƙarshen duniya as-sa'a, farkon lahira as-sa'a. Alqur'ani ya tabbatar mana a suratu Yasin, aya ta 49 zuwa 50. Allah ya ce ma yanzuruna illa sayhatan wahida, babu abin da mutane suke jira face tsawa ɗaya, ƙara ce guda ɗaya, ta akhudhuhum, wannan ƙara za ta kama mutane, wa hum yakhisimun, suna cikin hada-hadansu, in ji Allah. Ashe kaga kenan duniyar za ta ƙare, mutane na hada-hada, ba a tsammanin duniyar ta zo ƙarshe, ana ta husuma kan al'amarin duniya. Yaqtasimuna fi amri duniya min al-bai'i wash-shira'i, an tafi kasuwanni ana saye ana sayarwa, wa yatakallamuna fil majalis wal aswaqi, an je majalisin hira an zauna ana ta tattaunawa, wasu sun tafi kasuwa. Sai Allah ya ce to daga inda duniyar aka ji wannan ƙaran, fala yastati'una tawsiya, mutane ba za su iya barin wasiya ba. Kaga ai in ka san zaka mutu zaka bar wasiya, to ba mai iya barin wasiya, wala ila ahlihim yarji'un, kuma babu mai komawa ga iyalinsa. Saboda haka in aka yi busan nan kana kasuwa, to magana ta kare, kai da gida kuma har abada. Idan kana gida ne aka yi busan, to a nan wato nan ne ajalinka. Saboda ka baya da za a yi ka samu damar isa wani guri, ko wasiya ba za ka bari ba. Da aka ce ba za ka bar wasiya ba, kaga kenan ɗan tazaran Bayan ka ji ƙaran, abin da yake tsakanin jin ƙaran da mutuwarka ba shi da yawa. Saboda ka yi sa Allah ya ce ba za ma ka iya barin wasiya ba. To akwai hadisin, wannan hadisin kuma ya zo ta riwayar Abdullahi bin Amrin, yana Sahihu Muslim, babu fi khuruj Dajjal wa muksihi fil ardi, hadisin 2940. Shi ma Abdullahi bin Amrin ya rawaito hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yunfakhu fi suri, za a yi busa cikin ƙaho. Idan aka yi busan, Allah zai ƙyale ɗan adam zai ji ƙaran, zaka ji wannan ƙaran. Shi yasa Allah ya faɗa a suratu Yasin, ma yanzuruna illa sayhatan wahida ta'khudhuhum. Saboda ka ɗan adam za su ji wannan ƙaran, ƙaran da zai zo na ƙarshen duniya. Fala yasma'uhu ahadun, babu wanda zai ji wannan ƙaran illa asgalitan, face ya karkata kunnuwansa ya saurara. Saboda ƙaran da zaka ji baka taɓa jin irinsa a duniya ba. Saboda ka duk ɗan adam idan aka ji wannan ƙaran sai ya karkata kansa, saboda ƙarar daga sama take. Manzo Allah ya ce sai ka ga mutane na lankwasa kawunansu. Ya ce wa awwalu man yasma'uhu, farkon wanda zai ji rajulun yalutu hauda iblihi, wani ne, wani balarabe wanda manzon Allah yake cewa ya yi ƙoƙari ya tona kududdufi, ya tona wani matattarin ruwa inda zai riƙa ba ma dabbobinsa raƙumai, inda za su samu ruwa ya taru suna sha. To da ya yi wannan matattarin ruwan sai ya zo yana masa daɓe, yana gyara shi, ana mai siminti. To shi ne mutum na farko. Wannan hadisin Abdullahi bin Amr, manzon Allah ya ce shi zai fara jin ƙara. Ya ce fa yas'aqu, nan take zai faɗi, zai mutu. Wa yas'aqu nasu, mutane za su mutu. To shine sai manzon Allah ya ce thumma yursilullahu aw qala yunzilullahu mataran, Allah zai saukar da wani irin ruwan sama. Manzon Allah ya ce ka annahu dhallu aw at, ko yana kama da kamar raba, ruwa ne wanda Allah zai saukar da shi. Wannan an samu shakka ta wanda ya ruwaito hadisin. To idan Allah ya saukar da wannan ruwa, fatambutu minhu ajsadun nasi, jikunan mutane za su tsiro, in ji manzon Allah. Jiki zai ringa tsira daga ƙasa yadda ka san tsiro yana fitowa. Thumma yunfakhu fihi ukhra, sai a sake busa na biyu. Sai manzon Allah ya ce fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane a tsatsaye suna kallo, bi ma'ana suna jiran hukuncin Allah. Thumma yuqalu, sai kawai mutane za su ji ana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, halumma ila rabbikum, ku zo ga Allah mahalicinku, ku zo. Wannan shine kiran da zaka ji ana yi, ya ku mutane ku zo. Saboda haka mutane na fita ba inda za su tsaya, suna dosan inda wannan sauti yake. Shine sai annabi ya ce waqifuhum innahum mas'ulun. Manzon Allah sai ya ce, Allah sai ya ce a tsatsai da su, babu mai wucewa makomarsa sai Allah ya mar tambaya. Allah ka samu iya ba da amsa, Allah ka kyauta ƙarshen mu. An samu riwaya ta Abdullah bin Abbas wanda ta zo a tarihul Imam Tabari, wanda ita ma tana kama da hadisin Abu Huraira da kuma hadisin Abdullah bin Amrin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا